Sake saduwa da ku a cikin wata bidiyo namu. Shafin sadarwa ne ke gabatar maku da wannan bidiyo lesson. A cikin wannan bidiyo lesson na yau, za mu koyar da ku yadda za ku iya canza background na hoto daga wani zuwa wani background. Wannan bidiyo na ɗaya daga cikin bidiyo da muka gabatar wanda shi a wato graphic design. Farko, idan kuna buƙatar a canza hoto a daga cikin wannan Photoshop ne, kuna buƙatar canza hoto a cikin Photoshop naku, abin da kuke buƙata shine farko ku fara sanya background da kuke so ku canza. Misali, ku ɗauko ku yi dragging da dropping na shi nan. Then na biyu kuma sai ku ɗauko shi hoton da kuke so wato ku ciro shi, abin da wanda kuke buƙatar ku ciro ɗin shi ma sai ku sanya shi nan, ku sanya shi nan. So kusan abu ɗaya ne ake buƙata domin wato yin canza cire background ɗin hoto. Abin da kake buƙata shine ka yi copying ɗin wannan hoton, ka yi copying ɗin daidai inda kake buƙatar ka fidda, sai ka sa delete. Sauran wajen can zai fita, inda kake buƙata kawai za ya fito. Kafin nan wayar, ka tabbatar cewa ka zo nan inda ke da kwai, wato inda ke da kwai wannan kwandon, ka ɗauke shi, wato ka ɗauke shi, ka yi ƙasar shi a ga wani rijiyar ƙasar inda za a kwandon shara, ka sanya shi nan wurin. So wannan ne zai baka damar ka iya cire shi daga nan. So abin da ke muna da abubuwa guda biyu, tool guda biyu inda ake wannan aiki da su, ko dai wannan ko wannan. Shi wannan amfanin shi, idan ya zamto kalar da ke, wato kalar da ke wurin, mu ƙara mai girma. Wannan shi idan ya zamto kalar da ke wurin wato ba ta da yawa. Misali, kun ga nan wayar, tabbas kun san tsakanin background ɗin da nan akwai bambancin kala. So anan za ku yi amfani da wannan tool ɗin, inda kawai za ku yi drawing ɗin shi ne. Ita shi Photoshop ɗin ya san daidai inda zai hidda mana. Kun gani, ga yana ya hidda mana wannan layout. Idan muka sa delete, kun ga yanzu ya hidda mana, ya bar wannan kawai. Shi kuma wannan na biyun, kun gani, ga shi nan wurin. Shi kuma amfanin shi shine idan misali kana so ka yi kwana-kwana, ko misali yadda kake son ka zaɓi abin ba yadda Photoshop yake so ka ba zaɓa maka bane. Misali da kana misali kana so ka yi shi kwana-kwana, misali in hoton mutum ne, kusan tabbas akwai irin kwana-kwana wanda zaka yi da hoton mutum da sauransu. Za ka yi ka taho haka zo inda kake buƙata, da ka zo nan daidai da ka fara, in ka haka zai fidda maka wato shi wannan wanda ke abin da ka sa wannan, kun ga ya fita. So wannan kenan. So inda wannan kala ɗin ya zama suna da difference, to kamata ya kawai mu amfani da wannan sai mu ba shi dama kawai ya fidda mana inda muke buƙata. To kun ga yanzu idan muka sanya nan, so muka sa delete, kun ga ya fidda mana, ya bar mana inda muke so kawai. So sai mu zo mu amfani da wannan tool ɗin shi na wannan arrow ɗin, sai ka zo ka dragging ɗin wannan daidai inda background ɗin yake nan, sai ka zo ka sanya shi. Za ka iya canza mai girma da sauransu, za ka iya resizing ɗin shi, kun gani, da sauransu, yadda kake buƙatar ya kasance. So za ka sa OK. In za ka save, za ka zo nan, sai ka zo save as, sai ya je can cikin wato inda kake son ka yi saving nashi. So sai ka zo ka zaɓi, idan hoto ne za ka iya sa PNG ko kuma JPEG da za ka iya gano shi, amma zan save shi nan a PNG. Misali, in na zo na sa OK, to kun ga ya yi save mani wato aiki na. Idan ina so in duba, in na zo yanzu nan wurin, kun ga gashi, ga aiki na nan wurin yanzu. Wato na samu dama na yi replacing na background na hoto. Godiya ta musamman da kasancewa da shafin Sadarwa TV. Da fatan wannan bidiyon kuka kalla ya ƙayatar da ku kuma ya amfana ku. Tuna, shafin sadarwa naku ne kuma an yi shi don amfanin ku ne. Kar ku manta ku subscribe da wannan channel namu, domin hakan ne zai ba ku damar samun sabbin videos namu da muka yi. Bayan kun yi subscribe kuma, duk lokacin za ku yi cikin wannan channel, ku tabbata kun taɓa wannan ƙararrawa, don ita ce za ta nuna muku lokacin, wato duk lokacin da muka sanya sabbin darussa a cikin wannan shafi namu. Shafin sadarwa naku ne.